Za ka ji Annabi Ibrahim da kanshi yana cewa game da Allah, wa iza maridtu fa huwa yashfini. A wannan magana akwai ladabi cikakkiya. Ya ce wa iza maridtu, idan na yi ciwo, fa huwa yashfini, shi yake warkar da ni. Da Allah, Annabi Ibrahim yana sa ciwo ne? Akwai wanda yake sa kanshi ciwo? Wa yake sa ciwo? To amma saboda kaskantar da kai da tawalu irin na annabawa, bai ce idan Allah ya sa mun cuta ba. Yana gani idan ya haka to yayi su'ul adabi, yayi mummunan ladabi. Sai ya danganta ciwon da kanshi, wa iza maritu, idan ni na yi ciwo. Saboda ciwo sharri ne, bai so ya danganta wa Allah sharri, da haka sai ya danganta wa kansa sharri. Shi kuma waraka fa alkhairi ne, da haka sai ya danganta wa Allah, sai ya ce fa huwa yashfini. Idan ni ne ciwo to shi kuma Allah shi ke warkar da ni. To shi sa wato Qur'ani da kake ganin ta nan, wanda bai da cikakken ilimi na sanin kalamai na annabawa tsakaninsu da Ubangiji bai cancanta ya fassara Qur'ani ba. Saboda Allah zai yi magana a cikin Alƙur'ani da annabinsa, yadda maganar ta nufa daban, yadda kai kwakwalwanka za ta baka maganar daban. So dole dole sai ka san adabu, sai ka san ladabi na magana, sai ka san ladabi na magana. Yanzu ka duba maganar nan da Annabi Isa yi, duk a maganar bai ce ma Allah ban faɗa abin da kace na faɗa musu ba, Allah bai faɗa ba, amma kuma gaba ɗaya maganar ta saɓule shi, ta fitar da shi daga zargi. To haka idan annabawa za su yi magana suke wa Allah irin wannan ladabin. Shi ma an zai magana da annabawa haka yake yi. Yanzu kamar manzo sallallahu alaihi wasallama za a tafi yaƙi, wasu daga cikin sahabbai masu son jin daɗi suna so zauna a gida, sai su zo su ya Rasulullahi, wallahi ina da matsala wanda ba za ta sa tafi yaƙin nan ba, ko za a ɗan mun uzuri? Sai ya ce na maka izini, je ka zauna a gida. Wannan ma sai zo, ya Rasulullahi, wallahi ina ciwon kai, ina gaga, sai ya ce na maka izini, je ka zauna a gida. Yin hakan a ka'ida laifi ne, bai kamata ya musu izini ba. Amma da Allah ya tashi magana, me ya ce mishi? Sai da ya ce afallahu anka lima azinta lahu. Sai da Allah ya ce mishi Allah ya yafe maka ba baka yi laifi ba, sannan sai ce me yasa ka ba su izini? Ka taɓa jin irin wannan magana? Ka yi laifi ne fa, ba a faɗa maka laifin ba, sai da aka ce an yafe maka ba kai komai ba fa, sannan kuma sai aka zo ka faɗi abin da ke matsayin laifin. To in baka sai da zaka fassara wannan ba, sai ka rasa to wannan wata irin magana ce. To dole sai ka san ilimi na ladabi tsakanin annabawa da Allah subhanahu wataala. Kuma irinsu su ne suka fi yawa cikin Alƙur'anin nan, irinsu su ne suka fi yawa, za ka gansu ga sunan ratata, da aka baka sani ba sai ka dinga juye-juye. Idan ka je can sai ka za Alƙur'ani Allah yana baka labari, yana cewa mun ce ma mutanen Annabi Musa izbahu bakara, ku yanka saniya. Kafin magana yanka saniyan nan fa ba a yi wani magana na yau sallah ne ko yau ranar suna ne ko yau ranar biki ba ne. Aka dinga labarin yanka saniya, aka dinga labarin yanka saniya, aka dinga labarin yanka saniya, sai da aka gama labarin yanka saniya gaba ɗaya. Can gaba sai ka ji Allah yana cewa wa iska taltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa qulna radribuhu bi ba'liha. Can fa riga an gama maganar saniya, kuma nan sai aka dawo nan ne farkon magana, amma ya zo a can gaba. Kuma Qur'anin nan babu tanakudi a ciki, babu tuka da warware a cikin Alƙur'ani, baka isa ka samu baka isa ba. Yadda ya ɗauko tiryan tiryan haka magana shi take daidai. To ga gaya mun idan baka da ilimin sanin yadda za a yi ka fassara shi daidai. So Qur'ani ba a mishi lalube cikin duhu wajen fassara. Wallahi ba a lalube cikin duhu a cikin Alƙur'ani. In ka sani kawai ka sani, in baka sani ba baka sani ba, ka hakura. Astaghfirullah, duk da mu ma din dai dibi dibin muke yi. Muna roƙon Allah shi gafarta mana dukkan abin da muka yi kuskure a kai. Allah shi gafarta mana. Da sauran lokaci za ku ce
Sura aya biyu a je sura.
To mu yi aya biyun kawai mu je sura a gurguje.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
To idan aka gama wannan, Annabi Isa ya faɗi wannan maganan, in ana ba mu labarin ranar lahira ne fa, ba cewa aka yi a farkon labarin za a yi haka ran lahira ba.
A'a, ana ba mu labari ne kawai. Wa iz qala Allah, ka tuna lokacin da Allah ya ce, kaga an ya gama kenan ko? Ta daga nan sai qala Allah, sai Allah ya ce bayan Annabi Isa ya gama wannan bayanin, sai ya ce to haza, wannan yawmul qiyamatin, ranar tashin kiyaman, yawma yanfa'un sadiqina sirquhum, ranar.